Malam Anas Ɗannayaba yana ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar APC na jihar Sokoto, kuma mai son ganin jam'iyyar su ta samu nasara a wannan zaɓen. Mun tuntuɓe shi don jin ko me zai ce game da wannan kwamitin da aka ƙaddamar na gangamin yekuwar neman zaɓe a jam'iyyar tasu. Ya yi ma masu kallonmu da kuma sauraro ƙarin haske game da wannan kwamitin.
Ita demokuraɗiyya ba a yin ta sai ana bin doka da oda. Kuma Hausawa suna cewa in ka san abin da bakinka zai faɗi, baka san abin da za a mai maka da shi raddi ba. To, ita koyaushe in ana siyasa, al'umma suke siyasa. Kuma siyasa magoya baya, in za a samu magoya baya waɗanda ke jajircewa. Siyasa ta kasu biyu, da yake har yanzu muna cikin jaririyar demokuraɗiyya wadda ake yi. Al'umma yawanci waɗanda ke ba su fahimci ma menene demokuraɗiyya ba. Demokuraɗiyya wani abu ne wanda za a ce al'umma su hito su wa kansu zaɓi nagartacce, mutum nagari wanda zai hito da abubuwa waɗanda zai hishe su cikin ƙuncin da suke ciki. To, ita jam'iyyar APC tana da tsarin ta tun azal, kuma jam'iyya ce ta haɗin gwiwa wadda kowa zai iya ba da nashi contribution. Ba jam'iyya ce wadda aka ajiye don wani ba ko don wata, ta al'umma ce waɗanda kowa zai zo shi ba da nashi gudunmuwa da tahiya. Haka aka san siyasa. Duk lokacin da ake demokuraɗiyya, abin da ya kawo muna durƙushewarta da lalacewarta, a bari mutum guda shi to shi ce shi zai ɗau nauyin yin abu, babu siyasa. Duk inda ka ga ana haka, ba siyasa ake yi ba. Siyasa mutane ka tashi ga kansu, kowa shi ba da nashi contribution don a cimma manufar da ake nufi. Akwai jagora, akwai mabiya, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata waɗanda ya zan da cewa kowane na iya ɗauko nashi contribution shi bai har a cimma manufar da ake nufi domin a ci amfanin demokuraɗiyyar. Idan take da gwamnatinmu, in Allah ba mu nasara, shi ma za mu ɗau mataki na ɓangaren mata, kuma za a gudanar da gwamnati tare da su, kuma za su.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.